Kira musulmai da suna mahaukata, wawaye. Pastor Muhammad Muhammad, kuma ka ce wai ka zo ne da niyyar gyara ga wannan maganat. Kuma wannan abin da ka yi ba gyara ba ne ba. Sai dai laifinka bai kai ga laifin wancan da ya muna wannan ba. Amma jama'a, ku saurari jawabin Muhammad Muhammad daga farko har ƙarshe, ku ji mina na ya ce.
Wannan bidiyo da naga Sani ya sa ya bai zo min da mamaki ba, saboda shi Sani ka san duk abu inda ya shafi irin waɗannan to yana gaba gaba. A wannan karo kuma zan iya cewa Sani yana da gaskiya. To amma in ɓera da sata, in ji Hausawa suka ce, daddawa ma da wari ba. Saboda shi wannan fasto wanda aka ce ya zagi Annabi Muhammadu, to me Annabi Muhammadu ya maka a matsayinka na ma'aikacin Ubangiji, Krista mai bin Yesu Almasihu? Me Annabi Muhammadu ya maka? Allah ya taimake ka ba addininsa kake ba. Allah ya taimake ka kai mai bin Yesu Almasihu ne, ba ruwan biri da gada. Me ya haɗa ka da shi? Kai ko me ya kai ganga zauren malam? Kana zaunan ka lafiya ka sha makanka masifar da kai ba za ka iya karewa ba, wani ba zai iya taimakon ka ba. Waɗannan mutane wanda kake magana suke da gwamnati, doka ba ta aiki a wurinsu, ba hankali gare su ba, mahaukata ne. Kai ka sani me ya kai ka na taɓa annabinsu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu shekara 1500 da ta wuce ko 400 da ta wuce. Ina ruwanka da shi? Me matsalanka da shi? In 'yan Najeriya musulmai sun maka laifi, rama gare su, su da suka maka laifin. Mu ma haka muke, da sun muna sai mu maida musu. In sun zage mu sai mu zagi nasu, tunda uba bai fi uba ba, addini bai fi addini ba. To amma taɓa kimar wannan ba jan layi ba, baƙin layi ne wanda ba kowa ke igita shi ba. Waɗannan mutane ba su da hankali, mahaukata ne fa, wallahi ba hankali gare su. Mu mun san su dan mun yi addinin, mu ma da haka muke. To ni shawarar da nake bada ga dukkan masu bishara, don Allah, masu bisharar Yesu Almasihu a Najeriya, duk inda za ku faɗi magana, ka tattauna maganar, ka maimaita ta, ka tattauna ta, ka sa. Kafin ka yi posta abu a intanet, ka san me ka posta. Ka sani akwai maganar da take ta intanet, akwai wadda ba ta intanet ba. Ina ruwanka? Yaya annabi ya rasu? Ina ruwanka? Me ya dame ka? Ka ba da labarin yadda Yesu Almasihu ma ya rasu, sun ce ba haka ba ne, ƙarya kake. Balantana ka zo ka taɓa annabinsu, me ya kai ka? Dan uwana, kai mutumina ne fa. Ya aka kai su da baki haka? Wannan kuskure. Kuma muna roƙon afuwa ga dukkan 'yan uwa, ko in ce mutane musulmai na Najeriya, dan ba sa ce mu ce musu mu 'yan uwansu ne. Ka san suna zagin mu, suna ce muna arna, mu kan mu rama, mu ƙyale su, saboda Yesu Almasihu ya ce kada mu rama, mu ƙyale su. Wannan shine adalci. Ubangijin mu Yesu Almasihu ya ce, kun dai ji an faɗa, ka so dan uwanka ka ki magabcinka, amma ni ina gaya muku, ku ƙaunaci magabtanku, ku yi wa masu tsananta muku addu'a, domin ku zama ɗiyan ubanku wanda yake cikin sama, domin yakan sa rana tasa ta fito kan mugaye da kuma nagargaru, ya sabko da ruwan sama ga masu adalci da marasa adalci. In masoyanku kaɗai kuke ƙauna, wani lada ne da ku? Ashe ku al'ummai ma ba haka suke ba? In kuwa ƴan uwanku kaɗai kuke gairwa, me kuke fiye da waɗansu? Ashe ko masu karɓar haraji ma ba haka suke ba? Saboda haka sai ku zama cikakku kamar yadda ubanku na sama yake cikakke. Ƙaunaci magabtan gaɗin, yi musu alheri, kyautata musu. Mutumin kirki fa shine wanda zai iya mai da maƙiyansa su dawo masoyansa. Saboda haka Muhammadun nan ku ƙyale shi, ba ruwanku da shi. Ni kaga ba ruwana da shi, ban yarda da shi ba, ba ni da wani kes da shi. Kes ɗina da waɗanda suke zagi na, suke ce min arni. In na ji zan iya yafe musu, fine. In na ji zan maida musu raddi, fine. Ni da su ne. Na san kuma irin kalmomin da zan faɗa, dan duk sharrin su sun gagara yadda za su samu wannan.
Inda sun samo aibin mu da tuntuni sun gice mu. Yadda kaga sun yi mai Yesu Almasihu, da haka za su yi mana waɗannan mutane. To Allah ne ya taimake mu, ya sa mun san logon su, mun san inda suke, mun san yadda za mu yi da musu magana. Wallahi akwai wanda ya taɓa kira na ya ce sa shi aka yi ya bibi bidiyo kana, ya yi bincike ya gano inda na yi sabar da baki a samu a buge ni. Ya ce wallahi ya gaji bai samu ba. To irin waɗannan abubuwa suna nan. Dan Allah ku kiyaye masu bishara. Muhammadu nan ba ruwanku da shi, ba ruwanku. Ba suna zage mu suna ce mana arna ba? A bari in an je kiyama a gane arne. Ba za mu je kiyama ba, za a san waye arne. Bishara kuma ku yi ta yi, ba uban da isa ya hana ku bishara. Wannan shine gaske zance.